Takan jama'a, an kusa kaiwa wajen fa. Dama wannan alkawarin akwai ta tuntuni. Tuntuni da Rasha da North Korea sun yi alkawarin da yiwuwan za su iya ba ma Iran makamin nukiliya, ba ma sai ta hada ba, su za su bata ma, a cikin nasu za su ɗauka su bata, don saboda Iran ta kare ƙasanta da kanta, saboda sun ga adawa da baƙin ciki da nuna hassada ya yi yawa, da kai ma Iran hare-hare ya yi yawa. Suka ce za su ba ma Iran ma makamin nukiliyan ma kyauta ma za su bata. To yanzu dai magana ya ƙara tasowa. Mataimakin shugaban ƙasan Rasha ya ayyana cewa fa Rasha tana iya kai matakin da za ta ba ma Iran makamin nukiliya muddin shugaban juyin juya hali na koli na ƙasan Iran ya nemi haka, kuma ya tabbatar da cewa hakan yana ɗaya daga cikin yarjejeniya na tsaro da suka rattaba hannu tsakanin Iran da ƙasar Rasha. Wannan yana ɗaya daga cikin yarjejeniya a tsakaninsu. Ya ce muddin shugaban juyin juya hali na koli na ƙasar Iran ya nema yana buƙatan Rasha ta bashi makamin nukiliya, to tabbas za su bashi wannan makamin, za su kai masa wannan makamin har ƙasansa, za su bashi makamin nukiliya. To wannan maganan kawai ya isa ya razana ƙasar Amerika. Wannan maganan kawai, wannan maganan da Rasha ta yi ita kaɗai ya isa ya firgita ƙasar Amerika da ƙasar Isra'ila, su san cewa fa idan ƙasar Iran ta mallaka makamin nukiliya, to duk wannan barazanar da hawan kawara da ake mata ya ƙare, da wani turin masu leƙen asiri ƙasanta ya ƙare, wani barazana za a kai mata hari ya ƙare. To wannan kaɗai ya fi wancan. Wannan duka ne, ba ƙaramin duka ba ne ƙasar Rasha ta ma ƙasar Isra'ila da ƙasar Amerika, sakamakon furta martanin cewa za a ba ma Iran makamin nukiliya kawai ya isa ya tada hankalinsu, saboda sun abin duk abin da ake ta rigima kenan kan Iran ta mallaka wannan makamin. To idan ta mallaka kuma, magana adawa ya ƙare, sai dai a koma yaƙin sunkuru kuma. An daina mata wannan barazanan kenan, saboda ba wanda ya isa mata barazana ta da nukiliya. Dama ƙarshen abin kenan. Iran ta da makamanta, missile ɗinta da sauransu da za ta iya kare kanta, da jirage tana da shi, ta da technology ta da za ta iya kare ƙasanta, amma abu ɗaya ne za a iya cinta da shi, shine nukiliya. To muddin Rasha ta ce za ta bata, ku manta da maganin jirgin tanka da ƙasar America ta ƙwace. Wannan kaɗai ya isa ya razana America ta dawo da wannan tanka ɗin. Wannan maganan kaɗai ya isa ya razana America ta dawo da wannan tanka ɗin da ta ƙwace, ta sake su. Muddin ta tabbatar Rasha za ta ba ma Iran nukiliya, wallahi sai ta sako wannan tanka ɗin. Ko kun ji abin da ya faɗa? Ya ce muddin in dai shugaban koli na juyin juya hali ya buƙata, ya ce suna son nukiliya ɗin nan, to Rasha za ta ba shi. Ha ha, mu a kai wannan lokacin a ba ma Iran nukiliya ɗin, muga duk abin da ake ƙarshen tuka tuka tuk. Da ma su ce suna buƙata a ba su nukiliya ɗin, muga da za a ƙare tukunna, in ga yanda salon yaƙin zai canza a wannan lokacin. Ku ji fa, dama can shirayyen abu ne, dama can shirayyen abu ne. A yanzu haka dai an tabbatar da katsewan intanet a ƙasan Iran ta wasu sassa daban-daban. Katsewan intanet gaba ɗaya an katse shi, wanda yake tabbatar da cewa akwai wani munafunci da aka shirya. Kuma yanzu haka ƙasar America, ko in ce Donald Trump, ya ƙara fitowa ya ƙara jaddada ƙudurinsa na ce ma na ƙara ma ƙasar Iran warning cewa wai tabbatar da mutuwan ɗan zanga-zanga guda ɗaya zai iya jawo ma Iran mummunan hari. Watan za su iya kai ma Iran wani mummunan hari idan aka tabbatar da ɗan zanga-zanga guda ɗaya ya mutu a cikin masu zanga-zangan nan. To a yanzu haka ɗin ma dai an tabbatar da mutuwar 'yan zanga-zanga sun kai guda 20 a yanzu haka. Yanzu ya kai hari ɗin. An tabbatar da mutuwar 'yan zanga-zanga wurin guda 20 a yanzu haka. Bayan nan gurin an tabbatar da mutuwan jami'an tsaron ƙasan Iran guda huɗu. A inda ƙasan Iran ta ce fa ya kamata a ce jami'an tsaro su sassauta ma wa 'yan zanga-zangar lumana na kar a musu, kar a farmace su da wani tear gas ko wani abu dai. Amma fa duk wanda aka kama shi da makami a wannan wajen, ya zama tabbaci cewa ba za su ɗaga mashi kafa ba. Duk wanda aka kama shi da makami a wannan wajen, ba za su ɗaga mashi kafa ba. A inda aka samu wasu 'yan zanga-zanga da dutsuna suna jifan jami'an tsaro da wasu da makamai ma, har suka samu suka ɗauki, suka samu suka kashe jami'an tsaron ƙasar Iran har guda huɗu. A inda kuma an tabbatar da mutuwan 'yan zanga-zanga wurin guda 20 a yanzu haka. To amma Donald Trump ya ƙara tabbatar ma da ƙasar Iran cewa mutuwan ɗan zanga-zanga guda ɗaya zai iya jawo ma Iran mummunan hari. To a wannan lokacin idan Donald Trump ya damu da 'yan zanga-zanga, mutum nawa aka kashe a Najeriya a zanga-zanga? Mutum nawa aka kashe a ƙasar America a lokacin da aka yi zanga-zanga? Ai ana zanga-zanga a America ai.
Ko wancan lokacin da aka sauke shi a mulki, ya ki sauka, ya rike wuta, ya ce shi ba zai sauka ba, yan zanga-zanga, yan mutanen shi suka zo suna zanga, mutum nawa suka mutu a wannan lokacin? Wannan yake ƙara tabbatar muku da cewa ƙudurin su shine nasu, ƙudurin wasu ba nasu bane. In suna mu goyon bayan ka, to akwai wani ƙudurin sa a ɓoye, ma'ana akwai wani hiding agenda a gefe kenan. US Senate suna neman kware ma Donald Trump baya a yanzu haka, a inda suka fito suka yi passing wani bill na war resolution, suna son ke dan a yi restriction din wa'annan military action din da Donald Trump ya dauka akan ƙasar Venezuela, saboda ba sa jin daɗi. Suna buƙatar a dakatar da wannan matakin soja da Donald Trump ya ɗauka akan Venezuela, ko yake shirin ya ci gaba da aikatawa bayan ya kama shugaban ƙasan. Yana shirye-shirye ya ƙara takura musu, ya tura sojoji su mulki ƙasan da ƙarfi da yaji, ko sun so ko ba su so ba. Don haka yana ƙoƙarin ya ƙara tura sojoji, ko da alamun ma ya kai musu wasu hare-hare. To suna buƙatar a dakatar da wannan kuduri na Donald Trump da yake yi, ko wannan ayyuka da yake yi, a dakatar da shi kenan. Kuma na tabbata muku wannan abu an taka ba Donald Trump burki, dan ba za su bari ba. Sai riga sun yi passing bill din. Yanzu haka an yi passing bill, dole a dakatar da shi, saboda su kansu ba sa jin daɗin abubuwan da yake yi. Majority abubuwan da yake yi ba da sanin gwamnatin ƙasan yake yi ba. Kai tsaye yake ma dokan ƙasan, ya mata karan tsaye, ya yi abin da ya ga dama, ko sun yadda ko ba su yadda ba, ko Senate sun yi approve ko ba su yi approve ba. In dai ta yi, kawai zai ce shi oga ne, shine shugaban ƙasa, kawai zai ba da oda a yi ba tare da sanin su ba. To wannan lokacin sun haɗe mai kai, za su kware mai baya. Lalle za su ba shi kunya. Sun ce yana ba su kunya, yana zuban ma da ƙasan su mutunci, yana intervene akan abin da bai shafa ƙasan su ba, abin da bai shafi America ba kawai yake tsoma baki a kansa, yake yin abin da ya ga dama. To don haka wannan lokacin wasu ƙasashen Turawa sun riga sun fara taka mashi burki, a inda suka gaya mai cewa kai ya kuskura ya ce zai mamaye ƙasan Greenland. Wannan abin zai iya ba su matsala tsakaninsu da America. Kun ga tun daga nan gurin an fara juya mashi baya ko? To dole ya sa Senate suka fito suka yi magana, saboda idan ya ci gaba da wannan abin, wallahi idan World War ta barke a wannan lokacin, ƙasashen Turawa ba su mara mai baya ba. Dole Senate ne sai fito su yi magana a wannan abin, tunda sai ga wasu ƙasashen Turawa sun fara kalubalantar wannan abubuwa da yake yi. To idan wannan abin ya zo ya kawo World War a wannan lokacin, ƙasashen da yake tunanin suna bayan sa za su mara mai baya, ba za su mara musu baya ba. To ya zama dole ne su fito su taka mai birki tun kafin abin ya zo ya leading din World War a wannan lokuta din kenan. Watan sakataren UN General ya riga ya fito ya fitar da sanarwar cewa ya yi regretting din wannan decision din da shugaban ƙasar America ya ɗauka na cewa a ya cire America daga cikin wannan wasu ƙungiyoyi har guda 66. Daga cikin ƙungiyoyin nan har da Majalisar Ɗinkin Duniya, wata har da UN kenan, United Nations. Ita ma ɗin America ta fita daga cikin wannan, US watan ta fita daga cikin wannan ƙungiya. Wannan ya tabbatar da cewa dai Donald Trump ya riga ya shirya farmakan ƙasashe da yawa, kuma ya shirya abubuwan da zai. Kun san shi in ya faɗa abu fa sai ya cika ne fa, baya faɗan magana bai cika ba. Duk abin da ya faɗa kake ɗaukanta da wasa, to shi da gaske yake har zuciyarsa, kuma zai aikata ta, sai dai in bai samu dama ba, ko sai in ya ga cewa abin zai zo mai da cikas, ko ya ga wannan abin da yake so ya aiwatar zai iya zuwa mai da matsala, to zai iya jinkirta ya bi ta wata barauniyar hanya ya jira wasa'ansa. A inda UN take nuna cewa bata ji daɗin wannan decision ɗin da shugaban ƙasar America ya ɗauka ba, amma dai a yanzu haka da UN za su bi shawara na, su fice, su fita daga harkan shi, kuma su tattara komotsansu su ɗauke wannan UN ɗin daga ƙasar America, tun da dama UN ɗin gaba ɗayanta, Majalisar Ɗinkin Duniya, ai a cikin ƙasar America take. Wannan dalilin yasa America take musu karan tsaye, ko in ce da Trump ke musu karan tsaye. Duk wani doka da aka saka na UN baya bi, su yi abin da suka ga dama, ba za su bi wannan dokan ba, sakamakon suna gani cewa kuɗin ma da UN ɗin ake kashewa a UN ɗin, financially UN ba za ta iya functioning ba financially ba tare da US ba, saboda kusan kashi 70 kuɗin da ake kashewa a UN gaba ɗaya daga kuɗin hannun kuɗin America ne. Watan America take ba da kusan kashi 70 ɗin kuɗin da ake kashewa a UN ɗin. Sannan kuma makaman da ake amfani da su a UN ɗin da za a je peacekeeping da wasu abubuwa, dukka makaman ƙasar America ne. Sojin ƙasar America su ne the best a wurin, da su aka fi amfani dukkan wani abubuwa. Wannan dalilin yasa bai bin dokan su, yake gani yana musu karan tsaye, saboda da ƙasan shi aka fi amfani, kuma a ƙasan shi suke. Wanda tun daga lokacin kan yakin ƙasar Isra'ila da ƙasar Falastinawa, tun daga wannan lokacin shugaban ƙasar America ya riga ya lashe takobin shi kaɗai san dama mai shirin ayyanawa akan tun da aka bada warrant arrest na Benjamin Netanyahu, ya nuna a withdraw, UN suka ki, sai ƙara tabbatar da warrant arrest ɗin akan shi.
Tun daga wannan lokacin yake ya kullata wasu abubuwa a ransa, shine kamar haka wanda ya fara tabbatar da su kenan a yanzu. Watakan ba wata ƙungiya da ta isa ta sa mishi doka, sai dai su America su sama wata ƙasa doka ko su sama wata ƙungiya doka, ba dai su ba. Dalilin da yasa ya zara kansa a wannan ƙungiyoyin kenan, dan ya ƙara samun ƙarfin gwiwan da zai iya tunkaran kowace ƙasa, ko ya tunkari ƙwace ƙasashe, ko ya duk abin da ya ga dama dai a duniya. Wannan shine ɗaya daga cikin dalilansa. Amma da UN za ta gane, tunda sun ce sun fita daga ciki, su rabu da shi kawai, su ɗauke UN ɗin gaba ɗaya, su kai ta yankin Asia ko su shigar da ita Rasha. Ina tunanin wannan abin kaɗai ya isa ya girgiza America, ya isa ya sa Donald Trump ya tabbatar da cewa sai sun yi regretting ɗin wannan abin da kansu, sai sun yi regretting ɗin ficewa daga UN. Na tabbata da wannan, na tabbata da wannan. Tunda idan shi yana gani ya cire kansa a tunanin cewa idan America ta fita daga UN, UN za ta ruguje ko wani abu, saboda suna gani cewa suke riƙe da UN ɗin ma gaba ɗaya. To ai akwai sauran ƙawayensu, akwai sauran ƙasashen ƙawayen America ɗin wanda suke cikin UN ɗin. Ɗaya daga cikin wanda nake tunanin cewa ita ta fara kawo ma America mata tangarɗa ita ce Faransa. Saboda duk a lokacin da UN ta bada doka, dole wa'annan ƙasashen za su bi, ba za su ji maganar ƙasa America ba. Daga nan gurin kawai za su fara samun tangarɗa, wanda tun a lokacin da aka bada issue, aka bada warrant arrest na Benjamin Netanyahu, da America ta ƙi yadda, me Faransa faɗa? Faransa ce dole ne fa, dole ne fa abu dokan duniya. Watan ba magana amma dokan duniya karan tsaye. Dole ne idan Benjamin Netanyahu ya shiga kasanta, sai ta kama shi. Duk yanda suke da alaka da Benjamin Netanyahu, duk yanda suke da alaka da ƙasar America da France, amma haka Emmanuel Macron ya ce idan Benjamin Netanyahu ya shiga ƙasan shi, zai kama shi kuma zai mika shi UN don ya tabbatar da cewa an hukunta shi, sai ya mika shi kotun duniya. To wannan yake nake gani cewa in America take gani cewa in ta fita daga UN ƙawayenta za su goya mata baya, ba za su goya mata baya ba. Duk a lokacin da wani abu ya ci karo da ƙudurin UN da ƙudurin ƙasar America, to ƙawayenta ɗin ƙudurin UN za su bi, ba ƙudurin ƙasar America ba. Wannan kaɗai ya isa ya sa America ta yi da na sanin fita daga wannan ƙungiya da ta yi.